سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki, mahalicin sammai da ƙasai, da ya ba mu aron rayukan mu su kawo wannan lokaci, ba don mun fi wanda Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsu jarunta ko wayo ko wanda bara ba, sai dan hakan Allah maɗaukakin sarki ya kaddara. A ƴan uwa masu albarka, yau 21 ga watan ainihin Shawwal, watan 10 na musulunci, hijira 1445 daidai, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 5, alif dubu 2022 kenan, 2024 kenan insha Allah. Domin gabatar da karatunmu kamar yadda muka saba, yau za mu yi magana akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na ainihin jinin ciwo na mata, hukunce-hukunce na jinin ciwo na mata wanda ake kiran shi al-istihaba, dammul istihaba. In ban manta ba, idan ka duba ainihin wato Sahihul Bukhari, a Sahihul Bukhari, a Fatimatu bint Abi Hubaysh, a cikin ainihin wato babi na 8 kenan, ta zo ta tambayi Annabi Muhammad sallam, ta ce, "Ya Rasulullah, na kasance ina jinin ciwo, wato inni kuntu ustihida, ni na kasance ina ainihin wato jinin ciwo." Sai Annabi sallam ya ka faɗa mata cewa inna zalika irqun, lallai wato wannan wani wato jijiya ne, inna harakabatun min shayatin, kamar yadda ya zo a cikin wata ruwaya kuma cewa wato wannan wata jijiya ce da shaiɗan yake zuwa ya ainihin danna ta al'auran mata, sai su rinka zubar da jini. Kamar Hamna, kamar ainihin wato idan ka duba ainihin wato Bulugul Maram, ɗaya daga cikin matan sahabban sallam ta zo ta tambayi Annabi cewa, "Ya Rasulullah, ni na kasance ina yin jinin al'ada, wato na kasance ina yin jinin ciwo, jini mai tsanani." Sai Annabi sallam ta ce ta kasance ta yin jinin nan tsawon wata, wato shekara 7. Sai Annabi ya ce, to sai ta ce, "Ya Rasulullah, zai iya barin sallah?" Sai Annabi ya ce mata, "A'a, ba za ki bar sallah ba, za ki bar sallah ne gwargwadon kwanakinki na ainihin wato jinin al'ada da ki saba yi." Shi yasa a nan ana buƙatar matan musulmai kowanne ta kasance ta san kwanakin al'adarta da yake mata, kwana uku uku ne, kwana 7 ne, kwana 4 ne, kwana 2 ne, ki sani. Sai duk lokacin da jinin ciwo ya zo, to sai ki yi tunani cewa to da kwana nawa ne yake min? In ya kasance na miki kwana uku uku ne, sai ki ɗauka ko da jinin ciwon nan ya zubo na kwana 20 ne, to ke jinin al'adar ki kwana 3 ne a wata. Idan wannan kwana 3 suka wuce, za ki wankan tsarki, kuma za ki ci gaba da yin ainihin, za ki ci gaba da yin ibada ko da jinin yana zuba. Sai dai abin da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora a kanki ta harshen Annabi Muhammad sallam cewa idan jinin wato yana zuba, duk lokacin da za ki sallah, za ki ainihin je ki tsarki. In kike tsarki, ki wanke wannan jinin, ko da yana ɗiga, za ki sa kunzugu, ki ainihin yi alola, ki zo ki tsaye da sallolinki, ba za ki bar sallah ba a wannan halin. Kenan ya ku bayan Allah mata masu albarka, wannan jinin ciwo da ake samun shi, ga mace tana ainihin jini tsawon ainihin wato kwana 20, wata ta ce ta yi jinin al'ada so huɗu ko so kaza, wata ta yi kwana 30, wata ma sai ta yi wata 2, wata wata 3 jini yana zuba mata. Sannan idan har mace ta samu kanta irin wannan halin, to magunguna guda biyu ake buƙatar ta yi amfani da shi: akwai maganin sanyi, akwai kuma magani na shafan iska. Saboda nasi na hadisin Annabi Muhammad sallam ya nuna cewa innaha rakabatun min ash-shayatin, wato wata jijiya ce da take kasan al'auran ainihin wato mata, wanda akwai abin da ake kira capillary wanda yake kasan al'auran mata. To wannan lokacin da ainihin wato mace shedan ya zo ya shige ta, sai ainihin danna wannan jijiya din. Idan ya danna, to za ka samu mace ta kama zubar da jini barkate. To abin da ake buƙata na farko a shari'a ta musulunci, za ta ainihin tunani cewa abubuwa guda biyu za su iya sababa wanta zubar da jini ɗin nan. Na farko shine ainihin wato sharrin sanyi, na biyu kuma sharrin shaidan. Kenan hukuncin kuma da Allah maɗaukakin sarki ya ɗaura ma wanda take jinin ciwo shine wato duk sallah za ta yi alola. Saɓanin wanda take halin lafiya lau, za ta yi alola ɗaya Ta yi sallan azhar, ta yi la'asar, ta yi magariba da ita in har ba ta yi tusa ko ta yi wani abin da zai karya mata wannan alula ba. Kenan ya ku bayan Allah mata masu albarka, wannan tsaraba ce kuma ainihin wato gora ne kuma sadakatar jariya ne da muka sadaukar da kanmu muna yin bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na ainihin wato jinena. Don haka ya ku bayan Allah mata masu albarka, ku yi amfani da wannan daman ku rinka ainihin wato bibiyan mu a wannan channel ɗin ta ainihin wato Adda'awa Zunci TV domin ku amfana, musamman akan abin da ya shafi wato hukunce-hukunce na jinin al'ada, jinin ainihin wato jinin ciwo wanda ake kira damul istihaba, sannan kuma abin da ya shafi wato jini na haihuwa, wanda in Allah ya da karatu na gaba za mu bayani akan abin da ya shafi jinin haihuwa. Kenan ya ku bayan Allah mata masu albarka, duk wanda ta sani cewa wato ta samu kanta a cikin jinin ciwo, to ta sani cewa ba za ta daina sallah ba. Sallah dole ta riƙa yin shi in dai jinin nan jinin ciwo ne. In kin saba kina yin jinin ki kwana uku uku ne, sai ya zarce miki ya zama jinin ciwo ki kwana 18, 20, 20 da wani abu ko wata ɗaya, to ki sani cewa za ki tunani lokacin da kina cikin lafiya, to jinin nan naki kwana nawa yake miki? In kwana uku uku yake miki, sai ki ainihin wato sai ki jinin al'ada da zaran wata ya kai karke, sai ki kwana 3 ba ki yin sallah. In ki kwana 3 sai ki wankan tsarki. In ki wankan tsarki shikenan sai ki ci gaba da sallar ki. Sannan duk in za ki sallah sai ki je ki tsarki, ki sa kunzugu, ki ainihin kuma ci gaba da neman magani. Wannan a taƙaice wajibi ne mata musulmai ku kula, ku gane wannan hukuncin yana da muhimmancin gaske. Mata su tashi tsaye su yi ilimi, su ilmantu akan abin da ya shafi hukuncin jinin al'ada da jinin ainihin wato da jinin haila. Wannan bambancin guda biyu in an bi, wato wanda ainihin wato zai samu cikakken bayani shine ya bibi darasinmu da magabatar na baya akan abin da ya shafi jinin ainihin al'ada, sannan kuma ya zo ya haɗa shi da wannan na abin da ya shafi hukuncin jinin ciwo. Ko shakka babu mutum zai samu ainihin wato ingantaccen bayani wato dalla dalla insha Allah. Kenan ya ku bayan Allah mata masu albarka, lokacin da mace ta samu kanta tana zubar da jini barkatai ta sai ta ga ba jinin ciwo ba ne, ba jinin al'ada ba ne, a sani mata ku ji cewa Allah maɗaukakin sarki ya ɗaura muku wajibi ne, wajibi ne za ku ci gaba da yin sallah ko da jinin nan yana zuba. Akwai matan da ta zo ta tambaye ni cewa ita tana jinin ciwo amma kuma ita ba ta yin sallah. Kun ga ko shakka babu ta ɗauki hukuncin jinin al'ada ta ɗaura ma jinin ciwo. Jinin al'ada shine ba a yin sallah, kamar yadda Nana Fatima ta ka ainihin wato tambaya na sallam, wato wata ta tambaye Nana Fatima, sai Nana Fatima take ce ma wani bayar Allah din, a'a, Annabi Muhammad sallam ya kasance yana umurtar mu mu rama azumi, amma fa baya umurtar mu mu rama ainihin wato sallah a cikin kwanakin jinin al'ada. Kenan ya ku bayan Allah mata masu albarka, lokacin da kuke cikin jini na al'ada to akwai sallah akan ku, kiyaye ku rinka yin sallah, sannan kuma ku nemi magani in dai wannan al'adan naki ya zarce miki, ya wuce al'adarki na kwanaki da kike biyu, uku, huɗu. Lokaci yayi insha Allah da za mu takaita. Za a biyo mu darasi na gaba insha Allah domin bin cikon wato bayani akan abin da ya shafi jini na ainihin wato jini na haihuwa, hukuncin shi da yadda yake da ainihin wato hukunce hukuncen shi. A taƙaice a nan zan takaita. Abin da muka tattauna Allah shi ba mu lada kuma Allah ya sa albarka a ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.